Alhamdulillah. Sai tambayoyi. Allah kuma ya saka mana da alkhairi, ya ba mu ikon amfani da abubuwan da ya mana bayani a kansu. Tambaya ta farko mai ita na cewa, assalamu alaikum malam. Malam, ne ke kawo matsalan ruwan jikin mutum na yawan ragewa?
Wani irin ruwa?
To, haka ta rubuta, ruwan jikin mutum. Sai tambaya ta biyu mai tana cewa, malam, menene maganin mura mai tsanani?
Mura mai tsanani ana samun a dafa ganyen mangwaro yana yi, ganyen gwanda yana yi, duka yana magani na abin da ya shafi viral infection, cututtukan da iska yake ɗiba ya kawo mutum. Gaskiya ganyen mangwaro da ganyen gwanda duk wanda aka sha yana yi, musamman asma kan ganyen mangwaro yana yi sosai. A samo ganyen mangwaro guda 7, ruwa lita 2, a tafasa ya kwana, a sha da safe, a sha da yamma, yana yi sosai da izinin Allah.
Sai wannan ta ce, assalamu alaikum malam, menene maganin da mai fibroid za ta yi amfani da shi?
Maganin fibroid hanyoyi guda uku, ji bayani a kansa, idan mun a sake maimaitawa.
Na'am. Sa'an nan wata take tambaya game da magunguna, ina ganin za ki samu masu mota a waje. Akwai masu mota a waje, za ki same su insha Allah. Ta kawo wai waɗannan magunguna, ina za ta same su? Ina zan samu waɗannan magunguna? Sai a samu masu mota a waje insha Allah.
Wasu mota.
Ga motar nan dama gare ku, wani Sharon mai hula. Sai tambaya ta gaba mai tana cewa, assalamu alaikum malam, don Allah menene maganin ciwon ƙoda na yara?
Idan yaro ƙarami yana fama da ciwon ƙoda aka tabbatar a asibiti, abin da ake masa shine sai a je a nemo 'ya'yan gwanda a busar. In aka busar da su, sai a samu ƙaramin cokali a dinga sa masa a ruwan zafi da zuma, ana bashi sau 3 a wuni. Ana bashi kuma man habbatu sauda rabin ƙaramin cokali da safe da yamma, kuma a hana shi cin irin abubuwan da aka hana cin babba. Wallahu alam.
Na'am, sai tambaya ta gaba mai ita na cewa, assalamu alaikum malam, ina fama da ƙarancin sha'awa da kuma ni'ima, nagode.
Sai ta je ta nemi maganin sanyi, tana fama da infection ne.
Sai wannan ta ce, assalamu alaikum malam, kaina ne yake yawan zafi da nauyi, in ya daɗe kuma sai in ta fidda zufa, in kuma zafin ya yi yawa sai idona su dinga fidda hawaye.
Mai yiwuwa tana da cutar ciwon kai, ciwon kai ko? Mai yiwuwa migraine ne. Shi kuma migraine amfani da shi hanya guda uku ne. Ko ta nemi garin qustul hindal bahari tana sha, amma sharaɗi in ba ta da ciki ba ta shayarwa. Ko kuma ta nemo ta zargade ta dinga wanke kanta da shi, shi ma yana yi gaskiya sosai. Wallahu alam.
Na'am, wannan tana neman wato ko in ce menene maganin saurin kawowa ga ɗa namiji?
Tafannuwa, tsamiya, tafannuwa guda ɗaya, tsamiya guda 4, kankana na ₦100, ɗanyen citta guda ɗaya, turmeric guda 6, pure water guda 4. In kuma babu hali a samo namijin goro guda 2 a niƙa, a samo ruwa mai zafi a zuba, sai a kawo lemon tsami a matsa a ciki, sai a kawo zuma cokali 1, ya sha na sati 1 zuwa sati 2, Allah da zai ga canji.
Na'am, wai namiji mai yawan kawowa, mai saurin kawowa, tambaya ne dogo, wata bazawara ce ta rubuta tambayar. Tambayar ita ce, ta ce ita bazawara ce, sai ta samu wanda zai aure ta, amma sai ya bayyana mata cewa eh shi yana da matsalar saurin kawowa, baya wuce minti 2.
Shine kuma ta ce to malam ya taimaka mata da abin da zai amfani da shi. Da kun ji tambayar ai.
Wallahi ta fi matan da suke neman maganin mata alkhairi wallahi.
Na'am. Wannan ya ce wato assalamu alaikum malam, menene hukuncin macen da take yawan ni'ima, take da yawan ni'ima, amma kuma an ce ba infection bane, kuma gashi abun yana damun mai gidan nata, menene mafita?
Ba ta da lafiya, ta tafi asibiti. Babu wani matan da za ta ce ni'ima ya mata yawa, ƙarya ne. Bari muku tambaya, ku saurara. Haka kawai ba kuka, haka kawai babu wani dalilin ɓacin rai, ba duka ba kuma dinga fitar da hawaye, lafiya ne?
Ba lafiya.
Haka kawai kina zaune fitsari ya dinga fita a jikinki, lafiya ne? A haka kawai kina zaune majina ya dinga fita a hancinki, lafiya ne? Ai duk mata mafi yawa fa ciwon sanyi ne fa, kuma mata masu ƙiba sun fi wannan yaudaran kansu. Ai ni ina da kaza, ai in na zauna kaza yake fita. Wannan duk yaudaran kai ne. Baki da lafiya, ki je asibiti a miki magani ko ki je ki nemi magani. Duk abin da baki san shi ba haka kawai yana zuba a jikinki, ba lafiya ba ne. Ai duk abin da yawa ma illa ne. Saboda haka kar ta yaudari kanta, ba ta da lafiya, ta je ta nemi magani. Kuma daga cikin magani da ya kamata ta yi shine, mata suna ganin cewa wai in mace ba ta da ƙaiƙayi ko ba ta ƙaiƙayi, tana ga kaman ba infection ba ne. Mata da yawa kuma infection yake damun su. Wannan fitar ruwan shine ake ce masa discharging da turanci. Ina malama likitan nan, dattijuwar nan, maman nan, shine discharge ko shine me? Haka kawai a likitanci, haka kawai nima yana yawa mace yawa? Yana yi? To ita ta ce wai ni'ima ne, ba ta da lafiya. Allah ya sauke.
Na'am, wannan tana tambaya akan cewa tana da matsala, afwan, cewa tana yawan jin jiri da kuma rama, amma a lokacin sanyi, jiri da rama.
Wani lokaci ana iya samun mace tana fama da matsala na ƙarancin jini, yana haifar da jiri. Wani lokaci kuma ulcer yana ramar da mace. To shawara na shine ta je asibiti a tabbatar da an yi bincike me haƙiƙanin abin da yake damunta kafin mu ba ta shawara.
Na'am, sai tambaya ta gaba, mai ita na cewa assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Don Allah malam, meye maganin minshari mai tsananin menene tsanani a bacci? Minshari.
Yawanci waɗanda suke wannan ana ba su shawara su tafasa ana da ganyen da tafarnuwa da citta a matsayin shayi da daddare kafin kwanta, ana samun sauƙi. Wata fata ce take fitowa hanci tana narkewa da izinin Allah.
Wannan kuma tana tambaya cewa ita ce idan ta yi shekaru mai yawa da wanda ke santa, da zarar ya ce a fito shikenan sai abin kuma ya watse.
Ta canza gari, ta je ta yi aure a wani gari. Normal ana samun haka, mace a gari ta yi ta shan wahala. Akwai yarinyar da na sani, so uku ana kawo abin aurenta ana fasawa, na ƙarshen ma sai da aka taro aka ce an fasa. Da ta bar garin ta tafi wani gari, yanzu kusan ma ga ta kai 'ya'ya huɗu ko uku. Saboda haka in tana Mina ne ta tafi Bidda, daga in ba Bidda ba ta tafi mai sunan garin Lafai. Ina ne garin fararen nan? To ta tafi can, ta tafi Lafai ko kuma ta tafi Agaye, amma banda Kagara.
Na'am, wannan tana cewa assalamu alaikum, ta ce malam, menene maganin fasau?
Ganyen magarya, lalle, sai mace ta haɗa sai ta yi ƙunshi a kafanta. Ko irin cin ruwa ɗin nan ne kafan mace yake yi, in ta haɗa ganyen magarya da lalle da ganyen gwanda ta yi ƙunshi, in Allah da yana mutuwa. Cin ruwa kuma in kika tafasa ganyen gwaiba kika sa a kafa na kwana 3, in Allah da ya mutu.
Na'am, wannan ta ce assalamu alaikum malam, menene maganin basir mai tsiro da basir mai sa kumburin ciki?
Mun yi bayani a ɗazu.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, menene maganin ciwon nono?
Shi matsala na ciwon nono, masana sun ba da shawara ta hanyar kimiyya, suka ce duk matan da take sa nono a rigar nono mai soso, to akwai lokacin da za ta samu hatsari guda uku. Ko ta samu hatsari na ƙuraje waɗanda suke fesowa akan nono suna mata ƙaiƙayi, ko kuma ta samu hatsari na wannan kemikal ɗin soson ya haifar mata da ƙurji wanda yake fitowa a cikin nono, sai an je an cire shi. Wato shi nono jijiya ce wanda ba ta son takura. Duk abin da za a sa a matse shi a takura shi, to ana samun matsala. Shi yasa aka ce ba a so mace kuma ta sa rigar nono mai ƙarfe. Matan da take sa rigar nono mai ƙarfe kullum tana ciwon haƙarƙari, kuma ƙasan haƙarƙarin yana shati. Shi yasa matan da suke da hankali da ilimi ma ba sa sa rigar nono sai wani lalura ya kai ga za su fita. Saboda gaskiya cututtuka sun yi yawa, musamman ciwon nono ɗin nan da ake kansa ɗin nan. To duk wani hanyar da mace za ta kamu da shi, akwai buƙatar ta yi ƙoƙari ta kiyaye, ta kare kanta. To idan mace tana fuskantar sukan nono ko ƙaiƙayin nono ko tana sanyan ne tana sha, kuma tana sanyan gwanda tana shafe, to wannan Allah taimake ta cikin sati ko sati ko ta ya daina zogi, ya daina wannan ciwon. Allah ya sauke.
Wannan tana tambaya ne akan wato wani lokaci ya kamata sha ganyen wato maganin diabetes da aka yi bayani, da safe ne ko da yamma?
A ganyen maganin diabetes kan ai da safe ya kamata a sha. A sha shi da safe, in an sha da safe kafin a ci abinci, sai kuma da rana kafin a ci abinci, sai kuma da daddare kafin a kwanta.
Na'am, wannan tana tambaya ne game da wato dakatarwa aihuwa, cewa da tana aihuwa kuma a yanzu kuma ba ta daina aihuwa kuma bata sha maganin dakatar da aihuwa ba.
Assalamu alaikum. Kun ga shawarin da ake baku kenan. Wasu suna son aihuwan, wasu kuma ba su so. Kuma kowane ɗa da arzikinsa yake zuwa. Kuna ji na? Akwai wani da na sani, mahaifinsa ba yanda bai yi kan uwarsa sai ta zubar da cikin. An yi fulanin ɗan abin bai gagara ba, har ubansa sai da ya sake uwarsa akan taƙi ta zubar da cikinsa. Sai waliyan suka zauna da uban, ya suka ce wai me yasa ne kake so? Sai ya ce wallahi shi wannan yara guda 5 sun ishe shi ya gama rayuwansa, me zai ya tara yara? Kusan jarabawan da Allah ya masa, duk yara guda 5 ɗin ba wanda yake son sa, ba wanda yake tausayinsa, ba wanda yake kula da shi sai wanda aka sake uwansa akan cikinsa. Yanzu shi ya gina masa gida, shi ya saya masa mota, matansa guda ɗaya ta mutu, guda ɗaya kuma ta ce ba za ta iya zama da shi ba. Yaran kuma duk suna Abuja sun je sun zauna. Guda ɗaya ma aka ce uban bai da lafiya, ba zai zo ya gan shi bai cansa ba su yi hutu ba. Kun ga Allah kenan ko? Shi yasa kowa da arzikinsa ke zuwa. To yanzu shi wancan ɗin shi ya riƙe shi. Sannan akwai wanda na sani kuma shi ma ya ce wa matan aihuwar nan ya kamata su dakatar, waɗannan yaran sun ishe su. Matan ya bata mota sun kama hanya suna tafiya. Ya kira ta a waya ta ɗauka, ashe akwai mota a gabanta, da ita da yaran duka suka yi hatsari, ba wanda ya rayu. Yanzu yana da shekara 65, ba mata ba ɗa. Kun ga an samu jaraba ko ba samu? Allah ya sa dace.
Na'am. Wannan tana tambaya game da cewa ita tana goyo, wato tana shayarwa, amma sai ta yi planning.
Sa'annan kuma aka samu matsala, jini yana zuwa mata sau biyu a wata. Tana neman shawara wurin malam.
Abin da za ta yi amfani da shi shine abin da muka yi a baya, su ganyen gwanda da sauransu da makamantansu. Wannan shi za ta dage ta yi ta amfani da su. Allah ya ba ta lafiya.
Wannan tana tambaya ne game da wato ganyen mangwaron da aka ce a amfani da shi, sabo ko tsoho?
Sabo, a tsoho.
Na'am. Mun ce kada wanda ya zo nan ɗaukan waya sai an tashi. Na'am. Wannan tana cewa bayan sallama, malam don Allah ne ce wai haka kurin sai ta ringa jin haushin kowa, wani lokaci sai ta zauna tana rusa kuka. Malam, me ke damuna?
Ko talauci ko aljanu. Domin assalamu alaikum. Wani lokaci ko mace, kuna ji na? Idan tana da imani, tana son abu ta rasa, ta rasa yadda za ta yi ta kuka. Wadda kuma in tana son abu za ta iya abin da ta dama ta samu. Yanzu a buga muku misali, ya ce budurwa an tsare ta, ana kula da ita, akwai abin da take so kuma iyayen ba za su mata ba ko ba su da halin da za ta yi. In tana son abin ya dame ta a rai, hanyar da za ta yi ta huce kawai shine ta yi ta rusa kuka. Ko ba 'yan matan da suke haka? Akwai wannan abu ya mata kawai ta yi kuka, in ta yi kukan ya wuce. Haka ne? Akwai kuma na jinnu. Shi kuma wannan shine Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Shi wannan nata tsani uwarta, ta ji haushin babanta, ta ji haushin kannanta, sai uwarta ta mata magana ta buga mata rashin mutunci. In ta koma gefe kuma sai ta yi tunani, uwa ta fa na mata haka, sai ta kama kuka ta ce ki yi haƙuri, ba na tuba ba dan sake ba. Yasa malamai suka ce duk ɗan da yake laifi kuma ya zo ya sa iyayensa a gaba yana kuka ya ce su yafe masa ba zai sake ba, wannan yaron akwai abin da yake damunsa, ko kambun baka ko hasada ko masu. Yasa ba a son baki ma yara, ba a son tsinuwa ma yara. Shi yasa duk abin da ya samu ɗanki ki masa addu'a, duk abin da ɗanki ya na burgewa kuma ki ce masha Allahu la quwwata illa billah Allahumma barik alaihi. Wata rana muna irin wannan tattaunawa nake gaya mu mutane cewa duk matan da ta cika kyau ba ta zaman aure. Duk matan da ta cika kyau ba ta zaman aure. Domin matan da ta cika kyau mafi yawansu za ka samu suna da ƙarancin addini. Wasu fa na ce fa. In kuma tana da ƙarancin addini za ku ga ba ta iya rufe jikinta ko ta sa sutura mai kyau. Za ta dinga amfani da wannan kyantan ko wani abu tana kallo. Yanzu ɗazu a waya wani na gani, wata haka kawai ta sa waya a gaba tana tura baki tana tsukewa tana zara ido tana rufewa. Me haka? A waya na ga an turo. Me haka? Ta tsura haka ta yi. Sannan na biyu, kyan nan da take da shi za ta ga cewa kaman kowa ma yana son ta, to duk abin da za ta yi ta burge mutane irin su ne a sa matsatsan kaya, ba haka ba ne? Irin wainan su ne a kasa ɗaura ɗan kwali a fito da gashi a gefe, ba su ba ne? Wani fa ya gaya ba ne ba ko gaskiya ne, ya ce ya rantse da Allah akwai gyaran fuskan da ake yi ana iya kashe naira 30,000 ko 50,000 a fuska. Ha? Nawa? Nawa? 100,000 a fuska? Allah ya sawai. Kuna ji na? Kuna ji na? To saboda haka wannan tabarruj ɗin bakin mutane, kai wance kina da kyau a gidan biki ba ta sa kaya fa, kai gaskiya kayan nan ya miki kyau, waye telanki, ai kin yi kaza, ai kina da kaza, ko ba a samu haka? To a irin wannan ne ake samun baki sai ya kama ta sai ta kasa auruwa. Dan Allah na muku tambaya za ku ba amsa? Kun taɓa ganin matan da munin ta hana ta miji? Ha? Amma kyawawa nawa ne ba miji? Suna da yawa. Kar ku yi da hasada kuma dan baku da kyau ku ce ba su samun miji. Ba can fuska ake dubawa ba, can ina? Inna Allah la yanzur ila Walakin Allah yanzur ila at-taqwa fa ashara ala sadrihi salam marrat. Saboda haka kyau ba shi ta Allah tarbiya. Kuma a dinga muku wani abu na da faɗa baya iya mutum duka ya bata kyan fuska zai ta jikin baki haka ba bane ba shi dai sa wani wajen ba shi waɗanda ake haɗa musu da yawa, amma kuma kan yi suna duk abin da kuma Allah ya ba su addini, wani kuma ya da gida irin uban da ka san. Akwai yaran da na sani ƙoƙari ba sa fita ko karatu malamin. Akwai yaran da kuma suna fita karatu, amma wallahi ko malamin islamiyya ne suka haɗu hanya, wallahi ba da su ma assalamu alaikum. Ce na magana kowa sai a gida ko makaranta. To amma shi irin wannan sun gama sai a ɗauke su ko su jami'a ƙasa inda ba wanda zai ci gaba da ɗora su akan waɗannan shawari. Saboda haka dai kiran da muke muku shine a kullum, in kina da kyau ki sa hijabi, in baki da kyau ki sa hijabi. Niqabin nan da ake faɗa ba wajibi ba ne a shari'a, mustahabbi ne, amma yana da kyau a fahimtar da nake da shi, dan yana rage abubuwa da yawa. Amma in mace bata sa ba, ba za a zarge ta ba, in ta sa kuma ba za ta ce tafi wanda ta sa ba. Amma hijabi tun daga sama har ƙasa ki sa shi, wannan wajibi ne a shari'a. Kuma kar ki sa ya matse ki, kuma kar ki sa shi ya fito da wani abu a jikinki. Wannan in mace ta yi haka, to in Allah yadda za ta gama duk wani fitina na aljani da mutum. Domin akwai mutanen da Allah ya halicce su yanzu a bariki, burinsu su ga matar da suke so ko matar aure ce don su yi fasikanci da ita. Kuma kowa yake suna da aljanu ne, suna da matsafa ne, suna da bokaye ne, Allah shine masani. Amma in ki rufe jiki, Allah sai ki bar ma Allah sauran, Allah sai ya kare ki. Kuma 'ya'ya ma a ba su wannan shawara, sai Allah ya kare mana su a makaranti da jami'a. Allah ya kare mana su.
Allah saka mana alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ita ma kamar tana zunci tambayar cewa mijinta ne baya kawowa kusan shekara 1 kenan yanzu wurin saduwa. Ce menene maganin da za ta
Sake karanta mu a hankali.
Ta ce malam, don Allah mijina ne baya kawowa wajen saduwa kusan shekara 1 kenan yanzu, menene magani?
Shawaran da zan bayar na farko, su je asibiti tukunna. Idan suka je asibiti, duk shawaran da likita ya ba su ko matsalolin da aka gano haka, domin wani lokaci ana samun mutum yana da matsala na cutar prostate enlargement yana causing, amma shi prostate yana causing hadda weak erection ma. Amma yanzu ba shawara a yi haƙuri dai je asibiti a yi bincike, binciken shi zai mu daman da za mu ba da shawaran da za a yi amfani da shi. Sa dace.
Da wannan muka kawo ƙarshen tambayoyi. Insha Allah akwai wato maganar certificate insha Allah. Kafin nan akwai sanarwa kamar da na faɗa mana game da waɗanda suke da buƙatar ganin shi malam, za a iya samun shi a can Alheri Hospital, Specialist Hospital a can Neteko Road, Tunga.
Mace da muharrama.
Yawa, bayan sallan magariba insha Allah, yau da gobe da kuma jibi. Idan mace ce kuma dole sai kin zo da muharraminki insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alheri Specialist Hospital, wanda ke son ganin malam yana da wata matsala ko wani mai kama da haka, zai iya samun shi a can asibiti da wato bayan magariba a yau a can Alheri Specialist Hospital, Iteko Road, can Tunga. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na bari mu yi abu magana ga malam game da saka.
Na bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulullah. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda da fallarsa da ni'imarsa da kuma ikonsa ya ƙaddare mu yadda muka tsara program ɗinmu, wato karatuttukan da malam zai yi, kuma muka kammala su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tasha'una illa an sha Allahu rabbul alamin. Uridu wa abdi yuridu wa ma yakunu illa ma uridu. Mun tsara kuma Allah ya tabbatar da shi, muka kawo ƙarshen wannan tsare-tsaren da muka tsara kakkafi insha Allahu ta'ala. Saboda haka muna ƙara gode ma Allah akan haka. Shi dai malam ma'arufu ne, al-ma'arufu la yu'arraf, wato sananne ne a wajen mutanen Najeriya ko Afirka akan abin da ya shafi magunguna. Ana ganin kilif-kilif ɗin shi a cikin wato WhatsApp da Facebook da sauran abubuwa. Saboda haka ba sai mun yi abun nan ba. Akwai wanda in na share shi sai ga an sake maimaita shi, an sake turowa na mace mai ƙiba. To saboda haka kowa dai ya yi mi ya san malam. Sannan kuma akwai daurori da ya gudanar. Akwai daura da ya ta maza ko kuma ta mata kwana 3, akwai kuma ta maza ita ma kwana 3. Shi ne muke son yanzu insha Allahu a gabatar da certificate da malam ya bada akan abubuwan da ya koyar. Kamar yadda muka yi bayani cewa in mutum ya koyi ilimi zai zamo hujja gare shi ne ko kuma akan shi. Dan diddigen ba zai tashi ba, wato ba zai ƙara gaba bara tashin kiyama a filin hisabi har sai an mishi tambaya guda 4. Daga ciki akwai iliminsa, me ya aiki da shi. Mun sha gaya muku cewa mi ko ilimin abinci da kika yi sai an tambaye ki, kina yi ma 'ya'yanki jiƙa-jiƙa da mijinki koko kina yi musu abinci yadda ya kamata, yadda koya, ba kisa ba ganda. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya sani cewa ko ilimin faskare ne mutum ya yi, to dole mi za a kira ta kiyama game da shi, ko da ilimi ne na faskare. So saboda haka wannan zai zama mana wato abun nan, kuma gashi shaida za a bada. Wannan shaidan kuma za ta ƙara zama ita ma dalili akan mutum. Yawa, to saboda haka mun san wa'inda aka karanta ɗin nan malamai ne na Islamiyya, masu makaranta ko masu karantarwa. To ba an gama ba kenan, wata rana nan gaba Allah zai kawo malam insha Allah, kuma za mu ƙara faɗaɗa wannan karatun sama da wanda muka yi a yanzu. Za mu kuma fitar da kyakkyawan tsari fiye da yanzu. An ce li kulli bidayatin su'uba, do farkon abu yana da wahala, to amma da ƙarshe kuma sai ga an ta samun gyare-gyare da kuma canje-canje da kwalliya da sauransu. Yanzu wato bari dai in faɗa, shi malam sunan shi Dr. Abdulwahab Abubakar Gwani Bauchi. Mahaifinsa shine shugaban alaramomi na jihar Bauchi. Yawa, to saboda haka ba ƙaramin gida ya fito ba. Ina fata an gane, gida ne na ilimi da tarbiyya, da kuma a wajen karatu kun ga yadda yake mi da tarbiyya da kuma karantar da mi da tarbiyya ɗin. Yawa, to haka haka ake so. Allah subhanahu wata'ala ya saka ma iyayensa da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sa su gama da duniya lafiya kuma da imani. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ma mu amfana da abin da yake karantar da mu, ya sa ya zama shi sadaqatul jariya. Yanzu wanda za a ba certificate ɗin a yanzu, zan gayyato malama kuma Hajiya Aisha Shafi'i Dattijo, wadda take patron ce ta ƙungiyar Muwufen. Ba sai na yi wani dogon bayani game da ita ba, amma dai ita ce wato deputy registrar Admin ta FUT Minna, wato Federal University of Technology Minna. Saboda haka muna gayyata ta ta zo ta wato gabatar da wannan certificate ɗin ga waɗanda aka karanta tsawon kwana 3, wanda daura da muka yi kwanakin baya akan tambihatun ala ahkamin takhtasu bil mu'minat na Salul Fawzan, anan da ita aka fara kuma ita aka ƙare, wato ta halarci wannan daura ɗin a nan masallacin. Wasu ba su santa ba, kuma tana zuwa tana sauraron karatu. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi. Matsayinta da ba ka san tana nan ba ko? Eh, to ka gani tana zuwa ta saurari karatu ta wuce abunta ta sade cikin sauran mata. Saboda haka masu kyamara, ina kuke ta tsaya yadda za ta eh? Ni zan, okay.
Ta zo na baya kuma a tsaye za ta yi.
Eh, a tsaye za ta.